لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na ranar Juma'a, wanda ya kama ranar 11 ga wata na biyar, wata na Jumadal Ula. Bana hijirar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1400 da shekaru 34. Ga shi Allah ya haɗa mu da juna a mahaɗa ta alheri, amsa kiran Ubangiji don zuwa musallaci sallar Juma'a, mu miƙa wuya mai ɗa'a ga Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi. Sabila da haka ma ya aiko shugaban halittar Allah gaba ɗaya da littafin Alƙur'ani mai girma zuwa ga duniya, kife da ƙwarya ba ragin ɗaka. Ya kuma ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ma'ana wa ma arsalnaka ya Rasulallahi, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ba mu aiko ka wannan duniya ba illa kafatan linnasi, face mun aiko ka ne gaba ɗaya linnasu domin amfanin mutane, ka kira su zuwa ga hanyar Allah da izinin Ubangijin talikai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma kai baka raba imani, ka sa wanda ka ga dama ya yadda, wanda kai fushi da shi ka hana shi. Allah ne yake wannan aikin, kai kuma ga matsayarka, bashiran, kana mai albishir da shiga aljanna ga wanda ya bi saƙon da Allah ya aiko ka da shi zuwa duniya gaba ɗaya, ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Wa nadhira, har ila yau aikinka ne ka yi gargaɗi da azabar Allah ga duk wanda ka kira shi ya ƙi yarda, to bai cuci kowa ba, ya cuci kansa. Ka gargaɗe shi da cewa Allah zai mar azabar ramuko, ya mar uquba, ba kuma iya jure ta zai yi ba. Saboda ya jama'a, ba abin da za mu yi a wannan rayuwa tamu mu kai gaci lami lafiya da yardar Ubangijinmu Allah, wanda yake shi zai taimake mu, face kaɗaita Allah Tabaraka wa Ta'ala da ibada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai bar mu yi fagamniya a ɗakin duniya muna bugawa da ka, muna ce ta ina daidai yake, ina ne ba daidai ba. A ce da mai za ka auna, kowa ya ce da wayan garinsu, da gogewar garinsu, da iya matakin da ya sani na gurin zama ko na mukamin da Allah ya ajiye shi na ilimi ko na sarauta ko na samartaka ko na tsufa ko na kaza. A'a, da dokar Allah za mu yi aiki, da ita ake bautawa Allah. Domin sunan bautar Allah, wato bauta dai ta addini da Larabci, al'ibada. To wannan kalma ta al'ibada, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kuma ban halicci jinsin aljani da jinsin mutum dan komai ba Illa liya'budun, sai dan su kaɗaita ni da ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya isar da wannan littafi na Allah, ya fasarta shi da umarnin da Allah ya yi masa, ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah a wannan bagire cikin Alkur'ani mai girma ya nuna manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba da wani ra'ayinsa yake yin kira ba, Allah ne ya aiko shi zuwa duniya duka. Ya ce wa anzalna, kuma mun saukar, ilaika, zuwa gare ka, ya Rasulallahi, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, azzikr, Alqur'ani mai girma, wanda sunansa ba ɗaya ba ne ba biyu ba. Allah ya ambata da yawa cikin Alƙur'ani. Cikin wayannan sunaye na Alƙur'ani akwai azzikr, akwai Alfurqan da makamantansu. To sai ce na saukar maka da Alƙur'ani ne litubayyana linnasi, domin kai bayanin Alƙur'anin nan linnasu, dan amfanin mutane, wato gaba ɗaya. In aka ce mutum mutum, ya ce na'am, sawa'un namiji ne, ya yi daidai, don namiji mutum ne cikin mutane. Mace ce aka ce mata ke mutum bil'adama ne ko aljani, ta ce mutum ne, mutum ce, ta yi daidai. Da meye mace ma mutum ce. Jama'a, idan mutum yana yaro sunansa aljani? Me? Mutum. In ya tsufa tukubba? Mutum. In ya zama sarki fa? Idan talakan sarkin ne fa? Idan mai dukiya ne fa? Idan kuma fakiri ne fa? To sai Allah ya ce mun saukar da azzikir Alƙur'ani, wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar da Alƙur'ani zuwa gare ka, litubayyana linnasi, dan kai bayanin Alƙur'ani linnasi, dan amfanin mutane gaba ɗaya, ba wanda aka ware. Idan tsautsayi ya yanki jiki ya faɗa wa mutum, a kira shi ya ƙi ansawa. Kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba. Ya ku mutane duk gaba ɗayan ku, kowa cikin ku yadkhuluna aljannata, yana shiga aljanna, Allahumma illa man aba, sai dai wanda yake an kira shi ya ce ya ƙi din. To waye cuta? Kansa. Qalu, sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a duba daraja da ni'ima da fa'ida ta har abada, zaman nutsuwa da walwala da jin daɗi, wa za a ce shiga aljanna ya ƙi? Kaman ba zai yiwu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo da maganar kowa ya san muhimmancin da'a. Ya ce man ata'ani dakhala aljannata. Wanda ya yi mun biyayya game da abin da Allah ya aiko ni da shi, ya bi, yana da da'a, kan ma ku raba biyu, ya ma shiga aljanna. Don Allah baya faɗa ya fasa. Wa man asani, wanda dan na kira shi na ce ga hanya, Allah ya aiko ni in gaya masa, ya saba mun, faqad abato, shi yaki. Ko a ce ba kira shi ba ne? An kira shi yaki. Allah ya kiyaye. To ya jama'a, fi sabilillahi mun yi arziki. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya halitta mu, ya sa mu a jinsin bani Adama, ya ba mu imani, ya ba mu musulunci, ya kawo mu zamanin da aka daga Alkur'ani da hadisi, ana karantar da mu da sanin makamar ibada a littattafai na shari'ar musulunci na fiqihu. Mu riƙa tafiya ala siratin lahil mustaqim, sai Allah ya ɗiba da rabonmu. Shikenan sai muka amsa. Gashi mun waye gari ahalin sunna, ahalin sunnan ma kowa gwargwado gwargwado, sai lambar mu ta fito a masu yin wa'azi. Kaga waye isa yawa kansa wannan?
Wata rana kuma sai Allah ya ɗiba da rabonmu muka fito a wajen masu sauraron wa'azi. Abinda idan an zo wani garin za a yi, sai malaman sufaye 'yan ɗariƙo su ce iyakacin gudun mutum iya ladansa saboda rashin rabo. Allah ya tsare mu. Mu Allah Allah muke mil dubu, sai ka ga Ahlus Sunna ɗan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ina zuwa ana da wa'azi a Lagos, ko ana da wa'azi a Sokoto, ko ana da wa'azi a Ghana, ko ana da wa'azi ranar Arfa a Makka da Madina. Ba inda ban tsaya irin wannan gurin na yi wa'azi ba. Ikon Allah to, tsakaninmu da Allah sai godiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi duk lugudan wa'azin nan da ake gaba ɗaya, wani bai san ma ana yi ba. Dan da ido na na taɓa ganin mutumin da yake ya ci jarrabawa, ya zo Jos, ya yi digirinsa na farko yana musulmi, amma bai san an kafa Izala ma a duniya ba. Labari kuma da bakinsa yake gaya mana. Da Allah ya nufi zai gane, sai da aka ɗauke shi aiki aka kai shi Bauchi. Sannan ya fara jin labarin Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud, kuma ya fara jin labarin Sheikh Ismail Idris. Mutum ya yi karatu ya kai digiri yana Najeriya bai ma san an kafa ƙungiyar ba. Ba zan kira sunansa ba, amma yanzu yana nan ahli sunna ne, ɗan Izala, ya yi aiki, ya kai director, ya yi ritaya, yana nan kuma yanzu a nan Jos. Da jina ya san lalle mun yi haka da shi, kuma haka ne. To ashe wato ka san ma halin da ake ciki fa sai Allah ya yarda. Haka ne jama'a ko ba haka ba? In ba haka ba, lugudan da ake na wa'azi, Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Allah ya ji kan babban malamin sa na suna Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ji kan wayannan kakanni namu da suka yi saran daji, suka kafa daular musulunci, su Sheikh Usman bin Fodi, ta game da humullahu bi rahmatihi. Allah ya saka musu da alheri gaba ɗaya da mu da su. Allah ya sa mu taya juna barka barka a gidan aljannar Firdausi da rahamar Ubangijinmu Allah. To kaga wato ya jama'a, ka riƙa aunawa ma mana ka ga yadda zaman duniya take. Kada tsoron 'yan hasada da ƙyashi da keta ya kashe maka jiki, ka riƙa ce kai gara ma ba mai maka hasada, ba mai maka ƙyashi, ba mai maka keta, to ta ɓaci maka. Eh, lallai ka ga ba wanda ya damu da kai, amma ya za ka gane? Auna wanda aka naɗa shi liman da mahaukaci a juji, waye yake da 'yan hasada da yawa? To yanzu da Allah ka gwammace ka zama kana tsince-tsince a juji don gudun masu hasada? An kai haka baka da basira. Wato Larabawa saboda ilimin addinin musulunci cikin wani irin tsari nasu, wani ya haɗu da kai sai ce, "As'alullaha an yukaffira a ada'ak." Ina.